الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله الذي بعثه الله رحمة للعالمين، وعلى آل بيته وصحبه وعلى من نهج طريقته إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah wanda ga shi da ikonsa ya sake tara mu a cikin wannan maktaba mai albarka, Maktabatu Haji Yusuf Mayaƙi, domin ɗora darasi a cikin wannan littafi mai albarka, Mustalahul Hadith, kamar yadda aka saba a cikin kowane dare na Lahadi, rana ta Asabar. Yau ga shi da iko Allah za mu ɗora kamar yadda aka saba, wanda yau mun ini 15 ga wata na 11 na Musulunci, hijira ta manzon rahama Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1447, wanda ya yi da 2 ga wata na 5, miladiya Isa ɗan Maryam 2026. Da fata Allah subhanahu wa ta'ala ya muna jagoranci. Na'am, yau shine darasi na nawa? Na 11, masha Allah. Kuma za mu tashi kan gaba al-muhdaram. Al-muhdaram, za mu ga wane ne muhdaram, ta'rifuhu, hukumu hadithuhu. Farko ta'arifinsa, mu gano wane ne shi muhdaram. Na biyu, hukumu hadithuhu, hukuncin hadisinsa. Shin hadisi nasa ya matsayin hadisin habin nan hadisinsa, kamar yadda sahabi zai cewa annabi ya ce ne, ko shi yana da bambanci, ko iri yadda tabi'i zai cewa annabi ya ce ne? Saboda akwai hukunci hadisi wanda sahabi zai cewa annabi ya ce, da wanda tabi'i zai cewa annabi ya ce, da wanda tabi'u tabi'i ne zai cewa annabi ya ce. To shi muhdaram ya ne shi ko? Shine za mu ga hukuncin hadisinsa. Mala ya ce al-muhdaram, shi muhdaram ko muhdarim, maluma sun ka ce man amana bin nabi, ko kuma mu ɗauka Uthaymin, tunda shi ne muke karatun littafin sana, ya ce man amana bin nabi sallallahu alaihi wasallam fi hayatihi, shi ne wanda ya yi imani da manzan rahama sallallahu alaihi wasallam fi hayatihi, a cikin rayuwar manzan rahama, tun gabanin Allah ya karɓi rayuwar manzan rahama, ya rayu tare da annabi, kuma ya yi imani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma sai dai kash, walam yajtami bihi, bai ga annabi ba, bai haɗu da annabi ba, kuma su yi zamani guda, ya imani da annabi. To wannan shi ne muhdaram. Mala ya ce wal muhdarimuna, su muhdarimuna tabaqatun mustaqillatun, wata tabaqa ce. Mun gane tabaqa, wata tabaqa, kama a ce wata tabaqa ce, wata dai matsaya ce mai gishin kanta, wata matsaya ce wadda ba matsaya ta sahabbai ba, ba matsaya ta tabi'ai ba, ba matsaya ta tabi'u tabi'ina ba, wata tabaka ce ta musamman. Yalla mafahimta. Eh, kama a ce ga tabakar masu mata ɗaɗe, ga tabaka ta masu mata bibi, ga tabaka ta masu mata uku uku, ga tabaka ta masu mata huɗu. Sai a ce waccan tabaka ga ta can, ita ko ta mutanen ka ce gwabaraye. Ai mun sake da tabaka ko? Aha, to ita haka su ma abin nan Al-muhdarimuna su ma tabaqatun ne mustaqilla, tabaqa ce mai cin gishin kanta. Baina sahaba, tsakanin sahabbai, wa tabi'ina, da tabi'ai. Kenan su taba'a ce wadda tana nan tsakanin sahabbai da suwa? Da tabi'ai. Wakila, wasu maluma sun ce, bal a'a, hum min kibari tabi'ina, su dai suna cikin kibaru tabi'ina. Tunda mun san tabi'ai su ma za mu ga tabaka ce hatta karkasu gida uku. Akwai tabaka babba, akwai tabaka mai bi babba karama, akwai tabaka kuma tsaka-tsaki. To sai wasu ce su ba wai a ba a cewa suna nan tsakanin sahabbai da tabi'ai, a su suna cikin manyan-manyan tabi'ai kamata a saye su. Waqad awsalahum ba'd ulama'i, malaka waqad haqiqa awsalahum ba'd ulama'i, sashen malumma ma har sun kai su suwa muhdarimuna, sashen maluma har sun kai su ila nahwa 40 shakhsan, sun ce kusan mutum 40 ne. Mun gane, kusan mutum 40 ne wanda su ne tabaka wannan. To duka malam da ya jeranto mana ko sashe daga cikinsu, bari mu gani. Sai malam ya ce faminhum, daga cikinsu dai kenan ba duka ba, akwai al-Ahnaf bin Qais, Ahnaf bin Qais yana ciki. Akwai al-Aswad bin Yazid, Aswad bin Yazid. Akwai Sa'ad bin Iyasin, akwai Abdullah bin Hakim bin Aqi Aki mina bin Ukaym, Ukaym na don mace gare ta, bin Ukaym, aiwa sai na ɗauka ha'un ce, bin Ukaym. Akwai Amr bin Maimuna, akwai Abu Muslimul Khawlani, akwai Annajashi. Wanga halan mun san hadisi ne cikin abin nan Riyadus Salihin ko?
Mutum biyu kam su. Ya ga mutum biyu su.
Musamman shi wannan Abu Muslim al-Khawlani, ko cikin Riyadus Salihin mun taɓa bayanin shi. Akwai Annajashi malikul Habasha. Wannan mutumi kamar da kace an sanin su ko? To wannan su suna cikin muhadarimuna. To a bana farko kenan ta'arifin su kenan, wannan shine ta'arifin su kenan. Da an tambaye mu wane ne muhadaram, shine wane ne wanda ya imani da annabi, zamani ya zamani guda da annabi amma bai ga annabi ba. In gane ko? Kuma shi yana nan wata tabaka ce tsakanin sahabbai da tabi'ai. Wannan shine ta'arifin sa kenan. To sai abin nan wa hadisul muhdaram, hukuncin hadisi ne kenan. Hadisi ne ya hukuncin shi yake shi muhdaram. Yanda sahabi zai cewa annabi ya ce kai tsaye a karɓa, to shi iya ce annabi ya ce ya hadisin shi yake, ko kamar yadda tabi'i zai cewa ne. In gane ko? Na'am. To shine mala ya ce hadithuhu, hadisinsa shi muhdaram, min qabili mursal tabi'i. Hadisin sa malam min qabili mursal tabi'i, yana daga cikin ɓangaren hadisi nawa? Mursal tabi'i. Kama mursala hadisi wanda tabi'i zai ce annabi ya ce, in tabi'i ya ce annabi ya ce, ya zama mursali ko? To yana cikin mursal tabi'i ne shi ma kenan. Da hadisin sa da hadisin tabi'i duk ɓangare guda ne. Shine min qabili mursal tabi'i. Dan haka fa huwa munqati'un, hadisin sa ya kasance munqati'i, yankakken hadisi ne shi ma. Wa fi qabulihi, a cikin karɓarsa, wa ma fi qabuli mursal tabi'i, da kuma a cikin karɓan mursali na tabi'i, min al-khilafi, duk yana cikin khilaf. Kaga shi sahabi da ya ce babu wani khilafi, Mursali abin nan tabi'i ya ce annabi ya ce, akwai khilafi ko babu? To haka shi ma mukhdaram ya ce annabi ya ce, akwai mi?
Shi ma akwai saɓani.
Yawa, ake da duk ɓangare guda ne.
Da tabi'i da muhdaram.
Yawa, da tabi'i da muhdaram kenan duka karɓa hadisan su guda ne. Shine wa fi qabulihi, wa fi abin nan, wa fi qabulihi, a cikin karɓa hadisin sa shine dai ma fi qabuli mursal tabi'i, shine a cikin abin nan, abin da ke cikin karɓan hadisi na mursal tabi'i min al-khilaf, ka gani a cikin saɓani. To wannan mun kare da shi, mun kare da wannan gaba. Kenan yanzu mun gano wane ne muhdaram, kuma hukuncin hadisin sai mun gano. Wannan mali ya mana taƙaice ne. Kenan sauran ƙarin bayanai sai mu shiga littattafai ko? Mu ƙaro wani abin da malam bai sai ya nan ba. To sai gaba ta gaba, at-tabi'iyyu, tabi'i. Wane ne tabi'i? Wane ne tabi'i? Mal ya ce manijtama'a bis sahabiyyi, wanda ake kira tabi'i shine manijtama'a bis sahabiyyi, wanda ya haɗu da sahabi, wanda ya haɗu da sahabi, shi bai ga annabi ba. Zamaninsa ba babu annabi rayi, sabanin mukhdaram, shi mukhdaram akwai annabi rayi, ya zama abin nan, ya zamna zamanin annabi, ya yi iman da annabi, amma sai dai bai ga annabi ba. To shi ko tabi'i zamanin shi babu annabi, Allah ya karɓi rayuwar annabi, wanda sun ka rage sahabbai ne. To sai ya haɗu da sahabi, to kaga shi yanzu ya zan tabi'i, babu cikin sahabi, babu cikin muhdaram. Shine man ijtama'a bis sahabi, shine wanda ya haɗu da sahabi, mu'minan bin nabi sallallahu alaihi wasallam, haɗuwar shi da ya da sahabi kuma ya yi imani da wa annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya yi imani da annabi. Kenan idan mutum bai yi imani da annabi ba wannan zamani, ba za a kira shi tabi'i ba, ba za a sa cikin tabi'ai ba, ba za a ba shi hukuncin karɓar hadisin sa da sarausu. Wa mata kuma ala zalika, kun gani, kuma ya mutu akan wannan imani. To wannan sai a ba shi garar nawa? Sai a sa cikin tabaqat na tabi'ai. To mala ya ce wattabi'una kathiruna, tabi'ai malam suna da yawa. Yanda malam mun gani satin ta ya karanta da mu sahabbai suna da yawa, to tabi'ai malam ya ce suna da yawa. La yumkinu, ba yiwa, hasrahum, a kayyade su, a tarnake su, a ce ai ga adadin su kaza. Sai dai abin da za mu gano, wahum su thalasu tabaqatin, su ma tabaqoki na guda nawa? Har guda uku kenan, kaso ɗaya har kaso uku, sun kasu gida uku. Kubura, akwai tabaka babba, shine kubura, akwai tabaka babba. Wa sughra, akwai tabaka karama. Wa bainahuma, da akwai kuma tabaka tsakanin kubura da sugura, tsaka-tsaki kenan. To sai malai ya fara mana da kubura. Malai ya ce fal kubura, ita tabaka babba, man kana aktharu ruwaya abin nan ruwayatihim an sahaba. Tabaka babba, man kana aktharu ruwayatihim, wanda ya kasance mafiya yawan ruwayoyinsu an sahaba, daga sahabbai ne. Sun yi zamani da tabi'an ƴan uwansu wanda ma sun yi su ilimi, amma duk galibi ruwayoyinsu daga sahabbai ne. Sahabbai ne sun, saboda ga sahabbai ba su karɓo da tabi'ai ba, sai sun karɓo daga sahabbai, sun karɓo inda gindin magani na zamaninsu, saboda wannan zamanin sahabbai su ne sun ka zama gindin magani. Inda zamanin annabi ne, ina gindin magani yake? Manzara fa sallallahu alaihi wasallam ko? To sai sun ka yawaita ruwaitowa daga abin nan sahabbai ba daga tabi'ai ba. To su wannan tabaka, babban tabaka, su wane ne? Malam zai kawo mana su duka ko kuma sashi daga cikin su. Sai ya ce mithlu Sa'id bin Musayyab. Sa'id bin Musayyab dai ma'rufi ne ko? Eh, akhirul mutaqaddimina, haka malamin fiqh sun ga bayani ne. Kuma suriki na nawa? Abu Huraira. Suriki wa na malam kuwa?
To kan surki wana? Wa Urwatu bin Zubair, da Urwa ɗan Zubairu, wa Alqamatu bin Qais, da Alqama ɗan Qais. Kaga wannan tambaya ta dace ko haka ba? Tun da shi ya hode Sa'id bin Musayyib ga surki wana ne, to ya kamata shi ma a tabbashi ina surkin shi. Ya kamata cikin malumman ma a ce kai surukin Bashe ne, ko surukin Malam Buhari ne, ko surukin Malam Muhammadu, musamman Malam Muhammadu, ko surukin shehi na Kuwait, Malam Adamu Gurum. Na'am. Wa sugura, sai taba'a sugura, man kana aktharu ruwayatihim an tabi'ina. To sugura, abin nan tabaka kenan sugura, shine wanda ya kasance mafiya yawan ruwayoyinsu an tabi'in, daga tabi'ai ne, ko ya kasance sahabbai su yi kaɗanci, a ko ya kasance a'a, suna tare ne da maye-mayen malumansu daga cikin tabi'ai 'yan uwansu, ta ɗora sahabbai suna nesa gare su, sai ya zan dai sun yawaita karɓowa daga tabi'ai 'yan uwansu sama ga yadda za su rawaito daga wa? Daga sahabbai. Mun gane ko? Kamar iri yanzu yadda muke, sai ka ga ana karatu, ko da ga malami cikin makaranta, sai ka galibi mahiyawa ma da almajirai ne na makarantar za su karatu. Mun gane ko? Wanda al'adar karatu ta ba da haka. E, kuna makarantar wane, amma sai kai wata ɗaya, wata biyu, wata uku ma ba kai karatu gare shi ba. E, saboda ga maluma na sama gare ku kake a kai gare shi. To duk yana kasancewa haka. To shine wanda sun kai wata karbuwa daga tabi'ai. To misalin suha, afwan, mala ya ce walam yaltaqaw illa bil adad al qalil, ba su haɗu ba da karɓowa daga sahabbai illa bil adad al qalil, sai da adadi kaɗan. Ko ya zama walam yaltaqaw, ba su haɗu da sahabban ba. Yalla mun fahimta, kasancewar ko da sun ka taso sahabbai da yawa babu su. Shi yasa malati illa bil adad al qalil, sai da adadi kaɗan min sahaba, na sahabbai kenan. Walam yaltaqaw illa bil adad al qalil min sahaba, ba su haɗu ba in banda adadi kaɗan daga cikin sahabbai. Mun gane ko? Mislu Ibrahimun Nakha'i, kama Ibrahimun Nakha'i, wa Abi Zinad, da kuma Abi Zinad, wa Yahya bin Sa'id, da kuma Yahya bin Sa'id. Wannan su ma duk sanannu ne ko? To sai alwusta, tsaka-tsaki, wani su ba su kai da kubura ba, amma sun himi sun yi sugura, tsaka-tsaki. Mala ya ce man kathurat ruwayatihim an sahaba, haka ne, wanda ta yawaita ruwayoyinsu daga sahabbai, mana ruwayoyinsu sun yawaita daga sahabbai, sun ruwaito da yawa daga sahabbai. Wa an kibar tabi'ina, haka ma sun ruwaito daga manya mai daga cikin tabi'ai. Yanda za su ruwaito ga Aba Huraira da su Anas bin Malik, irin su Abdullah da Abbas, a dan Umar da sauransu. To haka kuma sun ruwaito da irin su Sa'id bin Musayyib misali, duka sun ruwaito, duka sun ta abin nan su yi karatu gare su. Sai malai ce mithlu Hasan al-Basri, wali, hey, wali wane mutum. Wa Muhammad bin Sirin, kaga wannan duk sanannu ne. Lokacin da Hajjaj bin Yusuf yana aika aikatai, yana yankawa bu gaba, yana gwamna, yana yankawa bu gaba, ya yanke manyan manyan maluma zamaninsa, ya halakar da su. Sai ce a kirawo mai Sa'id bin abin nan Hassan al-Basri, a kirawo shi, wai barazana zai mishi. Yana bisku shira ta mulki shi gwamna. Hassan al-Basri na zawa kawai ya rikici, ya sauka da bisku shira, ce bismillah, bismillah malam.
Ya ce a ba zan zama na ba, zama ka ne ba, an ce kana kira na. A ta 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 ta. Ya ce ta yi sai an jima. Hajjajar kanshi, ai da an ce Hajjaji bin Yusuf sai zuciya ka ta buga in dai ka karanta abin da ya aikata. Amma da gar Hasan al-Basri tare cewa har wanda ya kashe da yawa waliyan Allah ne, amma shi dai abin nan Hasan al-Basri Allah sai ya mai wani kwarjini, yana zuwa sai ya rikici, yana zuwa ya rikici. Na to haka abin nan irin su Hasan al-Basri da kuma Muhammad bin Sirin, wanda duk suna cikin manyan tabi'ai, wa Mujahid, ga Mujahid, wa Ikrama da Ikrama da Qatada, wa Sha'bi ko wa abin nan wa Zuhri wa Ata'a, wannan duk sanannu ne, wa Umar bin Abdul Aziz, Allahu akbar, wa Salim bin Abdullahi, a'a, bin Umar bin Khattab kenan, jika wa jika Umar. Eh, duka wannan suna cikin tabi'ai tabaqawar take matsakaiciya. Wannan sun ruwaito da sahabbai kuma sun ruwaito da manyan tabi'ai. To da ayi bayanin daman hadisi, ayi bayanin matani, sai mi? Sai isnadi ko? To yanzu za mu ga isnadi. Muna ta karatu hadisai, menene isnadi? Menene isnadi? Wanda ya kamata mu san matanin hadisi, mu san isnadin hadisi ko? Shi yasa karatu wannan littafi yake da abin nan, yake da muhimmanci ƙwarai. Haka saurare ne yake da muhimmanci ƙwarai. Ko da ba kai inda za ka iya ɗaukar littafi karanta ba, yana da amfani. Mala ya ce al-isnadu ta'rifuhu, ta'rifin isnadi. Da an ce ma isnadi dai ka sani, ko wani yare an ka zo, ko wata kalma an ka canza dai, an ka sake mai suna, kana iya ganewa. Aqsamuhu, kashe-kashen shi. Asahhul isnad, asahhul asanid, mafi ingancin isnadai. Isnadai za mu ce ko sanudda, mafi ingancin sanudda to ko isnadai. Na'am. Mala ya ce al isnadu, shi isnadi, wa yuqalu, har ana cewa as-sanadu, shine dai as-sanadu, shine kuma isnadi. Mun gane ko? Ya ce ma as-sanadu da shi ne, an ce ma al-isnadu da shi ne. To menene isnadi? Menene sanadi? Mala ya ce abin da ake kira isnadi ko sanadi, ruwatul hadith, marwayatan hadisi. Yana mun fahimta, marwayatan hadisi su ne ake kira isnadi. Ya ce isnaduhu munqati'un, ashe ka sa abin da ake nufi. A diba cikin marwayatan na akwai wanda an kasare, akwai wanda ba a zo da shi ba ko? To shine mala ya ce ruwatul hadith, marwayatan hadisi, allazina, waɗanda, naqaluhu ilaina, sun ka cirato wannan hadisi zuwa gare mu. Wanda sun ka cirato wannan hadisi zuwa gare mu su ne ake kira da mi? Isnadi. Kuma su ne ake kira da mi? As-sanadu. Mithlu, haro ne malai mana gwari-gwari. Kai, wannan maluma Allah saka musu da alkhairi. Ai da ya ce wanda sun ka nakarto hadisi zuwa gare mu, ai mun gane ko? Amma har da haka dai zai mana gwari-gwari. Eh, har da haka zai mana gwari-gwari. Sai ya ce mithluhu, misalin sa. Eh, misluhu wa mithaluhu. To mithaluhu, misalin sa, ya ce qaulul Bukhari, kamar magana ta Imam al-Bukhari da ya ce haddathana Abdullah bin Yusuf, akhbarana Malik an ibn Hisham an ibn Shihab an Anas bin Malik radiyallahu anhu. Shikin ha isnadi ya gane. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala: la tabagadu wala tahasadu wala tadabaru wa kunu ibadallahi ikhwanan wala yahillu limuslimin Ay yahjura akhahu fawqa thalatha layali.
Shi wanga shakci mai isnadin ali ko nazil?
Wanga ali ne, saboda za mu ga marawatan sun kasance kaɗan.
To uku na da zuwa.
Sai tambayoyi, shi ko da ai mai tambaya shi kasa ba da amsa. Kai mana tambaya baka amsa, amma kai in muka maka babu amsa.
A to ban sani na.
To na'am. To kun ga wannan shi ake kira isnadi, kuma gashi kowace suna ya fayyace wani tun ba a kai inda za a ba. Yace shi ake kira isnadun ali, ba nazil ba kenan. Eh, saboda kaɗantin marwaita, in gane ko wane ne da wane zuwa ga annabi. Na'am. Wannan hadisi bai da buƙatar fassara ko? To ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, lalle manzon rahama sallallahu alaihi wasallam ya ce, la tabagabu, kar ku yi kiyayya, kar ku yi kiyayya wa junanku, wala tahasadu, haka kar ku yi hasada tsakaninku, wala tadabaru, kar ku ba junanku bai, zan wane bai son wane, wane bai son wane, da kaga wane ka juya ka bashi bai. Wa kunu, ku kasance, ibadallahi, bayan Allah, ikhwana, ƴan uwan juna. Wala yahillu li muslimin, baya halitta ga musulmi, ay yahjura akhahu, ya kaurace ma dan uwansa musulmi, fawqa thalatha layalin, saman kwana 3. Ku diba musulunci, rahama ta Ubangiji. Allah ya san duk yanda muke wa juna, muke ƙaunar juna, wata ran shaidan yana iya shiga tsakanina da kai ko tsakaninka da wani, kuma har abu ya tasiri, in fusat ko ka fusata, ka yi hushi ko yi hushi. To sai musulunci ya ba mu lasisi, hushin nan dan ka ina da shi babu komi, saboda zuciya wani lokaci sai a hankali. Ka ƙara kwana gobe babu komi, amma na uku, wa iyaka, wa iyaka, iji ba hushe, ka kiyaye.
An karanta
Eh, duk yanda ka hasala ka fusata, kakin kwana 3 nan haka aje ka huta. Kai ba don rahama Ubangiji ba, inda an ce ko ini guda kar a yi, ai da an shiga uku. Wani bai iya hucewa fa, wani kai tsayen nan ya kai ba daidai ba, bai iya hucewa fa. Iya Hausa da a ce ku bar shi, ku bar shi, shi ta magunguna ne ya kare ya shi kuma shi nadama, ko ba haka ba? Amma ya ce an ba shi ini ɗaya, ku bar shi ini ma shi ta ɗan gunguni, iya gani kashi hasala, watakila ɗan tsuki sai ya yi. To amma ini na uku an ce i hankuri, i hankuri, i hankuri. Eh, to shi sa an ce kar ya ƙaurace ma ɗan uwa ne saman kwana 3. Dan da an kai kwana 3 shikenan sai Allah ya rataye aiki. Duk ibada za a ta yi zero ne, Allah ya barta tana rataye. Kuma duk Litinin da ran Alhamis ana ɗaukar aikin bayu ana kai ma Allah ya karɓa. Da an ɗauki aikin masu gaba, sai Allah ce in waɗancan mutum biyu ku bar su sai sun shirya, ku ƙyale waɗancan ne sai lokacin da sun ka shirya tsakaninsu. In ba shirya ba, kaga aikin su yana rataye. Amma in guda komai cewa ne, haba, mu shi tsoron Allah matsayin mu na musulmi, mai hankuri. To si ya ƙi huce, to kai aikin ka lahiya launi. Amma da sharaɗi kuma kar ya zan duke shi ta ka caye ka ce wani mai hankuri ce, ai ka sa abin da ya fusata ne, ka ba abina, ka ba haƙƙina na in ka riƙe haƙƙin mutum ha, to ho babu daɗi ha, ko wata da watanni ne ha, ko da kuɗin kwamiti ne ku. Shi na ganin haƙƙi ne ka hana mai, to hushin da bai gushewa. Ga gari ta shi yasa musulunci zai ba mu lasisi kana tsallake ma kwana 3. Allah samu gane. To mala ya ce kaga fal isnadu, isnadi shi yanzu wanga hadisi yanzu an karanto ne. Fal isnadu, ashe abin da ake kira isnadi shine gashi Abdullah bin Yusuf wa Malik wa bin Hisham Abin nan haka ne ko? Wa ibn Shihabin, afwan, wa Anas bin Malik. Su ne isnadin hadisin. To yanzu mun gano abin da ake kira isnadi kenan ko? Mazaizayen hadisi wanda sun karoto hadisi. To yanzu malam zai karkasa mu da su ko a ƙasa mu shi wannan isnadi karkasuwarsa. Malam ce wa yanqasimu, yana karkasuwa ne ila qismain, har zuwa gida biyu. Yana karkasuwa gida biyu. Akwai ali, kamar da wani ya ce, wane ne shi? Shinqiti ga shi nan zamne. Akwai isnadin ali, akwai kuma mi nazil. Isnadin ne nazil. To mal ya ce fal'ali, isnadi maɗaukaki, ma kana aqrabu ila sihhati, ila sihha ya ce ko ila sahaba, ila sahabi, ila sihha. Wanda ya kusa ga mi, ga inganci, wanda ya kusa ga inganci. Saboda wani lokaci ana samun alin shine ya kusa da inganci, wani lokaci ana samun nazil kuma shi kusa da mi. Duk ana samu. Shi yasa ba za ka taƙaice ka ce isnadi wannan shine madauki, sai an dibi abin da isnadi, sai an dibi wanda ya inganci, sai ai dubi daga wannan. Shi yasa su kansu za mu gani ba su yankewa ya ce isnadi kaza yahi, sai an dibi ingancinsa. Mun gane. To shine ya ce ma kana aqrabu ila sihha, wanda ya kasance yahi kusa ga inganci. Wan nazil, shi ko nazil, aksuhu, akasin wancan kenan. Mun gane, akasin wancan kenan, akasi wanda ya kusa da mi, da inganci. Mala ya ce fal'ulu, haro da shi alin kenan, nau'an, shi ma kai ne ɗaukakar ta kasu gida biyu. Ulu, ɗaukaka ta sinadin ya kasu gida nawa? Gida biyu. Akwai uluwu sifa, akwai kuma mi, uluwi adad. Akwai wanda uluwi ne ɓangaren mi, siffa, akwai kuma uluwi ne ɓangaren mi, ɓangaren adadi, adadi na marwaitansa. To sai malam fara muna da uluwu sifa. Ya ce fa uluwu sifa, uluwu sifa haka ne, ay yakuna ruwat, marawaita su kasance akawa, su ne mafi ƙarfi, fi dhabbi, wajen harda, harda su ita ce mafi ƙarfi, awul adala, ko kuma ɓangaren adalci, har da su ita ce mafi ƙarhi, adalcin shine mafi ƙarhi, minar ruwat, daga wasu marawaita, fi isnadin akhar, a cikin wani isnadi na daban. Su wannan wanda isnadi wannan ya samu wannan mazaizayi ɓangaren ƙarfin harda da kuma ɓangaren ƙarfin adalci, sai zan ya yi isnadi wancan, isnadi na wancan hadisi, waɗancan mazaizai ke da ba su kai da mi ba, ba su kai da wannan ba. Mun gane ma'anar ko? Ayuwa. Mala ya ce wa uluwul adad, shi ko uluwul adad kenan mun gano kenan can uluwul sifa ɓangaren mene ne kenan?
Ruwatu zuwan.
Ayuwa, su kasance suna da ƙarfin har da kuma mi, kuma amintattu ne. Kaga kenan siffa su ta zan mi, siffa ingantatta. Dama haka ake son siffa ta kasance ta mutum, kamar can da mun gani shi a cikin karatu, qawiyyun amin, ko ba haka ba? To sai abin nan wa uluwul adad, shi ko uluwi na adadi, ɗaukaka ta adadi, ay yaqilla adadun ruwat, shine ya kaɗanta adadi na arruwat, marwaita, fi isnadin, a cikin isnadi, su zan sun kaɗaita, ba su da yawa, mutum biyu ne, uku, har zuwa ga sahabin da ya ruwaito misali. Kaga zan kenan mi, ya zan uluwul adad.
A cikin isnadin hadisi, bin nisbati ila isnadin akhar, bin nisbati idan za a kwatanta shi ne, bin nisbati idan har za a kwatanta shi ila isnadin akhar, zuwa ga wani isnadi na daban. Shi wancan isnadi an samu wajen matan abin nan isnadi wajen mutum nawa? A samu 10 ko 15 ko misali. Shi ko wannan sai an ka diba an ga mutum uku ne. To shine bin nisbati ila isnadin akhar, shine idan har za a kwatanta shi da isnadi wani, sai a ga wannan isnadi mazaizai kaɗan ne, wancan isnadi mazaizai masu yawa ne. To kaga sai nan wannan ya zan a uluwul adadi, in ɓangaren adadin kenan ya zan ulu, wannan isnadi ya zan ulu. Na'am. Sai ce mi? To dan mi an ka suna mu wannan isnadi isnadi ne ali? Mal ya ce wa inna ma kanat qallatul adadi uluwan, wa inna ma abin sani kanat ta kasance qillatul adadi, kadancin adadi ya kasance uluwan, ya zan uluwi, li'annahu saboda yanda al'amari yake, kullama qallatil wasa'idi, duk lokacin da alwasa'id ya kasance kaɗan. Menene wasa'id? Kamar tsaka-tsaki, kamar tsakani. Duk lokacin da tsakani ya kasance a cikin labari, ko yanzu wane ne ya kama labari ya ce daga wane, kaga wannan shine wasu ko wannan shine tsakani, mutum guda ne ko mutum biyu. To duk lokacin da tsakani ya kasance kaɗan ne, wanda an ka ba saƙo ya kai ma wane, wane ne shi ko faɗa ma wane, ya faɗa ma wane, kaga ba ɗaya ba ne da wani tsakani za zama masu yawa. Dan tsakanin in suka zama masu yawa, wani sai an samu rago ne shi tsaya ma shi bayani yadda yake ganin shi ke ana kiran ka mina ka to dai ka ji bai sa shi ma bayani dalla dalla ko sai an samu mi, sai an rage wani abu ko a ƙara wani abu, ko wani wajen jin daɗin zance sai ya mi, sai ya ƙara. To shi ne ma ce abin da ya sa in mutane sun ga adadi kaɗan ake kiran shi ulu, li'annahu saboda yadda al'amari yake, kullama qallatil wasa abin nan wasa'idi, duk lokacin da wasa'id wasiɗa ke ne kasance kaɗan ne, mun gane dai wasiɗa, duk lokacin da tsakani ya kasance kaɗan ne, ƙalla ihtimalil khata'i, gani ko ya yi kasancewa a yi a ɗauki cewa kuskure zai zan kaɗan. Shi ne abin za a ɗauka cewa kuskure ya zan mi, in ma an same su zai zan kaɗan ne. Don mi nan ba su kore kuskure ba duka, saboda ba wanda za a cewa ya kai 100%, sai ana iya samu ko da ta wani wahami ne, ko ba haka ba? Duk inda mutum suke sai an samai ya yi kuskure ba da gangan ba. Eh, to shi yasa mala ya ce nan qalla ihtimalil khata'i, shine kadancin dokar cewa yawa yawa, shine ya kadancin dokar cewa kuskure ya shiga. Kenan ana iya gane cewa kuskure yana ba zai shiga ba, saboda mutum wane ne ya faɗa mu wane, wane ne an ka aika, saboda an yarda da shi an ce shi faɗa mu wane, to an san a wane a tunda wane na babu zance, babu shakka da za a yi. Kaga za a ɗauka cewa kuskure ma ba zai shiga ba. Kaɗan za a ɗauka in ma a ce wani ko abu ya shiga na kuskure. Fakana aqrabu lisiha, kaga wannan lokaci sai ya kasance shine mafi kusanci daga mi da inganci, shine ya kusantarwa ga inganci, ko a ce shi ya kusa da mi da inganci, saboda adadi kaɗan ne, wane ne ya faɗa mu wane. Wan nuzul yuqabilu al-uluwi, to daman da an ce abu ga su ya haɗu gida biyu, sai an samu kamar ya sami abin da kishi, dama kuma yana da kishiyarsa ko? To shi ne ma ya ce wal ulu wan nuzul, shi nuzul yuqabilu al-uluwi, yana kishantakar ɗaukaka. Ƙasa tana kishantakar mi sama. Daman da an ce sama, ya an ce kishiyar sama mice ce? Ƙasa. Da inda an samu sama sai an samu ƙasa, ta yadda an samu ƙasa sai an samu mi sama. To shi ne mala ya ce Nuzul tana kishantaka mi uluwi. Fa yakunu nau'aini, kaga sai kasance ashe menene nau'aini ne ko? Ba zan zan nau'i guda, dole sai ya zan nau'aini. Tun daga uluwi ga nuzul dole sun kasance mi nau'aini, nau'uka ne guda biyu. Mala ya ce fa nuzul sihha,
Sifati.
Afwan, fa nuzul sihhatin Sifatin kuma nuzuli adadin.
Sifati.
Kenan sai an samu nuzuli siha da kuma nuzuli adad. Za a samu nuzuli ɓangaren siffa. Can ba mun ga ulu siffa ba? To yanzu ga nuzuli siffa. Kuma can mun ga uluwul adad ko? To kuma nan ga nuzulul mi adadi. Ƙasa kenan an samu siffa ta yi ƙasa. Sai an samu adadi ya yi ƙasa daga ulu. To shine za mu gani. Fa nuzul abin nan siffa, nuzul na siffa ay yakunu shine kasance arruwat marwaita ad'afu su ne mafi rauni fi dabti wajen harda aw adala ko ɓangaren adalci min ruwat daga marwaita fi isnadin akhar a cikin sanadi wancan, a cikin wani sanadi. Kenan kamar can mun gani wanda an samu mi aqwa fi dabti aw al adala, to yanzu sai an samu mi adhafu fi dabti aw al adala. To kaga yanzu wannan da an samu adhaf fi dabti wa abinna bil abinna aw al adala, kenan ya zan mi kishin wani, ya san kishin wance ne ya. Mun fahimta ko? Eh, shine mala ya ce min ruwati fi isnadin abinna fi isnadin akhar, a cikin isnadi wancan guda. To wannan shine kenan yanzu mun fahimci menene nuzul siffa. Menene nuzul siffa? Tunda mun ga uluwu siffa, uluwu siffa shine waɗancan marwaita, wancan sanadi marwaitan da sun karwato akwai cika harra, akwai cikan mi adalci. To yan samu nuzul siffa, marwaitan sanadin an samu rauni, har da su ba ta kai da suwa ba, ba ta kai da waɗancan ba, adalcin su bai kai da wa ba, bai kai da waɗancan ba. Yawwa. To sai nuzulul adad. Wa nuzulul adad ay yakthura adadin ruwat. Abinda ake kira nuzulul abin nan adad shine ay yakthura, su yawaita adadin ruwat, adadin marawaita. Amma can mun ga uluwul adadi ay yaqilla adadin ruwat, ko ba haka ba? Eh, to shi ko nuzulul adad shine ay yaksura adadin ruwat, marawata su yawa. Hadisi in marawata sun kai yawa ba ɗaya ba ne da hadisin da marawata za su kasance mi kaɗan ne. Aiwa, fi isnadin, a cikin isnadi ya zan an samu marawata da yawa bin nisbati ila isnadin akhar, idan za a kwatanta shi da wani isnadi na daban. Yan ka dibi wannan isnadi marawaita sun yawa, wance ne ya shi ko isnadin marawata sun zan kaɗan. To wanga wanda marawaita sun kai yawa ya zan nuzulul adad. Wance ne wanda marawata sun zan kaɗan ne ya zan uluwul adad. Alaysa kadhalik? Na'am. To shine mala ya ce abu na gaba kuma wa qad yajtami'u an-naw'ani, kuma so da yawa ana samun nau'ani kin nan da aka ce nau'ani kuma suna iya haɗuwa. Mun fahimta? Nau'ani kin ce ne kuma ana iya samu su yi su haɗu da hadisi guda, hadisi guda, amma gashi ya samu nau'ani kin ga ya samu uluwu siffa kuma ya samu uluwul adad. Yan yalla mun fahimta kenan duk su haɗu gare ko a samu aka sayan haka, a samu uluwu siffa sai a samu nuzulul adadi, ko a samu uluwul adad sai a samu nuzulul siffa. Mun gane ma'anar? Eh, to nan amma mala ya fara muna da haɗuwarsu, shine wa qad yajtami'u an-naw'an, haƙiƙa kuma suna haɗuwa nau'anakin nan So da yawa kuma suna iya haɗuwa. Uluwu siffa gashi ma, uluwu na siffa da kuma uluwul adad sai su haɗu da mi fi isnadi wahidin, gashi ma a cikin sanadi guda, a cikin isnadi guda. Fa yakunu, sai hadisi wannan lokaci ya kasance a alin aliyan maɗaukaki min haisu siffa, ta ɓangaren siffa, wa min haisul adadi, haka ma ta ɓangaren adadi har yau ne. Kenan ta kowane ɓangare dai uluwi ne. Wa qad yujadu kuma ahaduhuma duna al-akhar, kuma hakika kuma ana iya samun guda a rasa guda. Fa yakunu al-isnad, isnadi ya kasance aliyan maɗaukaki min haisu siffa, ta ɓangaren siffa, kuma sai ya kasance nazilan, nazil ne min haisul adadi, ta ɓangaren adadi, aw bil aksi, ko kuma akan aksi, kamar da ni muku bayani. An ce aw bil aksi ko sabanin haka, yanda mali ya kawo, sai ka abin nan ka misalta abin da malam bai kawo ba. To menene fa'ida ta musan ulu, musan nuzul? Menene hikima? To shine malam zai karanta muna. Malam ya ce abin da wa fa'idatu ma'rifatul uluwi wan nuzul, fa'idar da akwai a cikin sanin ulu, hadisi wanda yake sinadihi abin isnaduhu uluwun, da kuma hadisi wanda ka san isnaduhu nuzul. Misali wai sanin wannan yana da fa'ida. Menene fa'idar wannan? Shine mala ya ce al-hukum, shine iri yanda zaka iya hukunci, iri yanda zaka iya hukunci bitarjihi garin jayisuwa lil ali, ga wanda yake ali. Eh, hadisi bi sun ka haɗu malam, ga wanda yake ulul isnad, ga wanda yake nuzulul isnad. To in za ka hukunci ya za ka yi? Sai ka gano ga inda za ka rinja suwa. To ashe in ka san haka ka hukumta uluwu shine wanda ya kamata ya inganci, sanin wanda ya amfani ko bai amfani ka ba. To shine mala ce amfanin sanin uluwin da kuma nuzulin shine alhukumu, hukumcin da zaka yi bit tarjih wajen rinja suwa lil ali, ga maɗaukaki, sai ka rinja suwa lil ali. To wani lokaci kuma shi ma za ka rinja suwa inda ta'arid, wajen ta'arid, cin karo da juna. Wannan ya ce ayi gabas, wannan ya ce ayi yamma, sai ka diba wane ne uluwi, wane ne nuzul, ko ba haka ba? Sai ka hukumta abin nan, sai ka hukumta aiki da wani wanda yake ali. Eh, to asahul asanid cikin hadisai wani su ne asaddul asanid? To shine mala ya ce wata haƙiƙu, shi haƙiƙancewa, a haƙiƙance ma a ce ga asahul asanid, wannan fa haƙiƙanta wannan, annahu la yuhkamu, ka sani ba a hukumtawa li isnadin, ga isnadi mu'ayyinin mu'ayyan wanda an ka ambata a ce isnadi kaza shine abin nan asahul asanid ko asahul sanad. Malati ha ba zai kasance a hukumta wannan ba da wani isnadi wanda an ka ayyana, bi kaunihi, da kasancewa shi asahul asanid, a ce shine mafi ingancin asanid. Inna ma abin sani yuhkamu lahu bidhalika, ana hukumta wannan ne gashi hadisin bin nisbati ila sahabi, idan an jingina shi ga sahabi. Mun gane? Amma karan kashi kace hadisi kaza shine asaddil asa abin nan asahul asanid, wannan ba zai kasance ba sai ho idan an jingina hadisin zuwa ga wa? Zuwa ga sahabi. To kun ba sahabi ba kawai, awul balda, ko zuwa ga gari, a ce hadisai mafi ingancin isnadai su ne hadisai na gari kaza. Mun gane ko? Awul mawdu', ko kuma hadisin da zo akan wani maudu'i, sai a ce duk hadisai mafi ingancin isnadai su ne hadisan da sun zo suna bayani akan kaza da kaza da kaza, akan tattauna kan maudu'i kaza, ko maudu'in zamantakewar aure, ko maudu'in sallah, ko maudu'in aikin haji, ko maudu'in misali.
Shine awul mawdu. Fa yuqalu, kun ga wannan lokaci sai a ce asahhu asanidi Abubakar, asahhu asanid Abubakar. Kaga malam sai ya soma mana dawa waliyi Allah shugaba. A ce kuma asahu asanid ahlu Hijaz, ko asahu asanid ahlu Hijaz, ko asahu asanid hadithun nuzul, hadisi wanda ya zo shi na bayanin sabkowar da Allah zai shi sabkar ta dace da shi. Mala ya ce dan haka wa qad zakaru asahhu asanida bin nisbati ila sahaba. Mala ya ce shi yasa haƙiƙa sun ambata mafi ingancin isnadai, haka ne mu za mu ce ko mafi ingancin isnadai za mu ce ko? Eh, ba yanda kace wani dazu kana kace wani dazu mafi ingancin sanudda. Malam kuwa kana za mu ce, malam kuwa kana za mu ce mafi a tun da jam'i ne wai mafi ingancin isnadai za mu ce ko sanudda?
Sinadai.
Isnadai ko? To mafi ingancin isnadai, kun san wani lokaci ina amfani da Hausa kuwa, eh, ba haushi na wani lokaci ai kiyan almin da ya shina da fa'ida wani ɓangare. Na'am, sai a ce mafi ingancin isnadai bin nisbati ne ila sahaba, idan an ka jingina isnadi ne zuwa ga sahabbai. Shi yasa ma ya ce sun ka ambata mafi ingancin abin nan sanudda idan an ka jingina zuwa ga sahaba. Fa minha, daga cikin mafi ingancin isnadai wanda suke kawowa suna cewa asahhu asani da ila Abi Huraira. Wani isnadi ne iya zo da wani mafi ingancin isnadi ga Abu Huraira shine abin nan Az-Zuhri an Sa'id bin Musayyib an Abi Huraira. Kenan da sanadi ya zo da wannan sai a ce shine mafi ingancin sanadi gawa ga Abu Huraira misali. Yau kenan cikin hadisan Abu Huraira, kenan ya ce cikin hadisan Abu Huraira da kaga isnadi ya zo da wannan, an ce an Zuhuri an Sa'id bin Musayyib an Abi Huraira, to wannan isnadi kenan a cikin hadisan Abu Huraira da kaga hadisi Abu Huraira zo da wannan isnadi, to yana daga cikin mafi ingancin sanudda. Mun gane wannan ko? Wa asahu asanid ila Abdullah bin Umar, mafi inganci kuma isnadai daga Abdullah dan Umar shine Malik, a ce an Malik an Nafi' an Ibn Umar. To da kaga hadisi ya zo na abin nan Abdullah bin Umar ko da wannan isnadi, to sai a ce yana da cikin mafi ingancin isnadi idan ya zo an ce daga Malik, daga Nafi', daga wa? Daga Abdullah dan Umar, to sai a ce wannan yana cikin mafi ingancin isnadi daga Abdullah dan Umar. Wa sahu asanid ila Anas bin Malik, haka shi ma Anas dan Malik in ga hadisi ne a ce mafi inganci isnadi shine ka zamu cewa an Malik an Zuhuri an Anas, idan zo da wannan shi ma isnadi. Wa sahu asanid ila Aisha radiyallahu anha, Allahu akbar. Mafi inganci isnadi ga Aisha, Allah ya ƙara mata yarda, a ce an Hisham bin Urwa an abihi an Aisha. Kaga Hishama ɗan wane ne? Ɗan Urwa ne. Urwa shi ko ɗan wane ne? Ɗan Zubairu ne. Shi ko Zubairu ɗan wane? Ɗan Awamu ne. To mu komo shi Urwa ga Aisha ɗan wane? Ɗan Asma'u ne. Ɗan Asma'u ne. Shi te ga Aisha ne. Kuma duk wanda ya san shi ya san ga Aisha ya karatu. Ko cikin tafsiri kake gani duk wani bayani tana mai bayanin ayoyi. Inna Safa wal Marwa ka karanta, shine ya tambaya ya ce ma Aisha kenan da Allah ce inna Safa wal Marwa min sha'irillah faman hajja al baita aw itamara fala junaha alaihi. Shi fahimta take kenan fala junaha alaihi ay yatawafa bihima. Eh, in yayi ko ya bari kenan duka dai. Sai ce mai a'a, sai ta karanto mai tarihi kamar da yake zamanin jahiliya, ai tsakanin Safa da Marwa duk akwai gumaka.
To har an ka farlanta aiki haji, duka ga gumaka nan, sai sabai suna kyama, ya za su ta yi tsakanin Safa da Marwa ga gumaka nan? Sai Allah ya ce a'a, yana cikin aikin ku, babu laifi, ku tattaya ku, ai ku niyya ku daban. Yalla mun fahimta. Ka ke ta mai bayani, ta fayyace mishi. Ko da Allah ya saukar da aya allazina stajabu lillahi wa rasulihi min ba'di ma asabahumul qarh, tana son ta shashsha'a shi. Shi yasa cikin karatu, cikin ta addini, sai an ta karfa juna. Sai ta ce mai kai tsaya, shi na karatu, ta ce ka san wannan ayoyi da wani Allah yake? Eh, ta ce babanka Az-Zubair bin Awwam wanda ya aiki shi na ciki, kakanka wanda ya aiki ma'aifiyarka shi na ciki. Don haka kan makanka dan malam shi halin malam da aso mai allo shi kare kar ya ce da karatu ƙara kiɗin disco a ɗan malam shiga da malam, ko ba haka ba? Ta ce da haka kan makanka. To kaga ta shajja ashe ne dai mishimi ya san da ashe aiki ne babba a gaba gare shi. To shi ne malam ya ce mafi ingancin sinadi idan za a jingina da Aisha, abin na hadisi na Aisha shine a ce an Hisham bin Urwa an abihi an Aisha. Yace kuma asahul asanid ila Abdullah bin Abbas radiyallahu anhu. Allahu akbar. Az-Zuhri, an ce an Az-Zuhri an Ubaidillah bin Utba an ibn Abbas. Allah, wannan bayan Allah idan ana karanta masu sai ka ji natsuwa, sai ka ji wani tsam, kamar kai ga kamar dai ka gane su. Amma wanda ba su da imani, wani masu karamcin imani, an kire su jin suke kamar dai zuciya ta bare. Amma mai imani da an kire wannan bayo Allah sai ka ji ƙaunar su ta ƙaru cikin zuciyarka. Eh, wa sahul asanid ila Jabir bin Abdullah. Allahu akbar. Mafi inganci abin nan sanud da daga Jabir da Abdullahi shine a ce an Sufyan bin Uyayna an Amr bin Dinarin an Jabirin radiyallahu anhu. Allahu akbar. Uwa na dariya. Mala ya ce wa amma riwayatu Amr bin Shu'aib an abihi Shu'aib an jaddihi, ay jadd abihi Shu'aib, wa huwa Abdullah bin Amr bin Asi. To ruwaya, amma ruwaya wadda take zawwa daga Amr dan Shu'aib, mun san Amr dan Shu'aib, an abihi, daga baba ne. Wane ne baban Shu'aib? An jaddihi, daga kakanai. Wane ne kakan shi? Shine kakan baba ne Shu'aibu, wa huwa Amr bin As. Shine wannan Amr bin As shine kakan baban shi. To isnadi wanda yake zawwa daga shi Amr bin Shu'aibin, wasu malumma babalagha ba'dhum, sashen malumma sun kai shi makula, hatta ja'alu, har sai da sun saya shi min asahul asani, shine mafi ingancin asani. Waraddaha ba'du, sai sun kamar da raddi, sun ce a'a, sun ce a'a, bi anna Shu'aiban, sun ce ai shi Shu'aib lam yadruk jaddahu, bai tarar da kakansa ba, fa yakunu, sai ya kasance munqati'an kenan da kuke cewa yana cikin jeru waɗancan asahul asanid, ba haka ba ne, ba zai kasance cikin su ba. Amma magana mafi inganci, Imam Bukhari zai raba mu da gardama, ko ba haka ba? Da an ce Imam Bukhari dai ai shikenan. To Imam Bukhari, bari mu yi da cewa sai mu tsaya nan, nan za mu kwana. Mal ya ce warrajih, aiwa warrajih, magana mafi inganci, mafi rinjasuwa, annaha, ita ruwaya idan ta zo da an Shu'abin nan an Amr bin Shu'aibin, sahiha, ingantatta ce, makabula, kuma abin karɓa ce. Qala al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya faɗa, wata Imam al-Bukhari sha da makiya, amma wallahi sai dai su mutu, sai dai su mutu. Yanzu aka ɗazu na ji Daurawa, Allah shi mai rahama, yace yanzu ba ƙiyayi ake da Imam al-Bukhari ba, akwai wanda sun so littattafai Sahih Bukhari dubaye an watsa cikin ƙasar Najeriya, za a karantar da su, za a sanya majalisun ne, kuma tun masu karanta suna da salar wane mutum eh kuma da za ka sanin wa man lam yaj'al Allahu lahu nuran fama lahu min nur. Abinda za a cewa mutum yayi ƙarya ga annabi, ya zan ƙarya tangare shi na take banta. Yanzu duk hadisan da a cikin Sahih Bukhari, malam, duk hadisan da a cikin Sahih Bukhari, inda za ka sani ba ƙarya ce Imamul Bukhari ya ma annabi ba, duk littafai na addinin musulunci sai ka tarar da mi Waɗannan hadisai, ai inda ƙarya ce ma annabi, ai da ƙarya ta cikin littafin shi, sanin littattafai ba sai ya ruwaito ba, balantana su ma su ruwaito. Amma tun daga ga ya ruwaito, ga wasu sun ruwaito irin shi, kai da kan kasan ba ƙarya ba ce, abin mutawatiri ne. Yanda Allah ya tsare ƙur'anin sa, to haka Allah ya alƙawarin sai ya tsare ma'anar alƙur'ani. Menene ke bayyana ma ma'anar ƙur'ani? Sunna ta annabi sallallahu alaihi wasallam. Yanda ko Allah ya tsare ƙur'ani, ya tsare gundarin ƙur'ani, ya kake tunanin da ma'anar ƙur'ani? Ai Allah zai tsare ta. Yalla mun fahimta. Shi yasa lokacin da ake kiyaya da wannan bayan Allah, kuma lokacin da Allah ke sai ya ƙauna su ga wasu mutanen kirki. Shi yasa yanzu kan ma ɗaukaka su yanzu na ta ƙara ɗaukawa. Wannan ma ba sun suwa ne Bukhari ba. Wani littafin ga ake cewa na Bukhari, ana cewa ma yana ma annabi ƙarya. Wani irin littafi na wani sai ga ya shiga karatu ne, ko da ba ɗalibin ilimi ba ne ɓangaren islamiyya, ko da ɓangaren boko ne, sai ya ce a kawo littafin nan na boko wanda an kai na turanci shi karanta. Yana karanta sai gano ashe kai ƙiyayya ce kawai, ba haka ba ne. Duk lokaci ne wanda Allah zai ɗauka addini shi, li yuzhirahu ala dini kullihi walau kariha al-kafiruna walau kariha al-mushrikuna.
Ai ya kamata kowane musulmi a ce sha da shi.
Allah ka ganar da mu. To Imam al-Bukhari ya ce ra'aytu Ahmad bin Hanbal. Imam al-Bukhari ya ce na ga Ahmad dan Hanbal wa Ali bin Madini wa Ishaq bin Rahawayhi wa Aba Ubaida wa ammatu ashabina, da da yawa cikin sahabbanmu. To nan ya ce da yawa cikin sahabbanmu, shi ko tare cewa Imam Bukhari idan kaddibe kakkarin tarihin shi, bai karkata ba, bai jingina ba, bai takalidanci ba zuwa ga wata mazhaba daga cikin mazhabin arba. Yana za cewa Imam Nawawi ga can yana biyan mazhaba ta Imam Shafi'i misali, ko ka jingina wani malami ce ga mazhaba tai. To shi Imam abin nan Imam Bukhari ba cewa ga abin nan mazhaba wadda ita ce mazhabar shi, wadda za ka yanke wacce ita ce mazhabar shi, Wadda ya riƙe a ce ita ce mazhaba ta.
Wanda ya riƙe.
Sai dai wani lokaci suna cewa kamar yana ya biya tafarki Ahmad bin Hanbal ko Imam Shafi'i, amma ka ce ga mazhaba ta yanke, babu. To haka shi ma Imam Muslim. To amma nan kenan da ya ce abin nan wa amatu ashabina, kenan yana bayan dukkanin mutanen kirki. Yalla mun fahimta. To ya ce dukkanin su yahtajjuna, suna kan hujja bi hadisi Amr bin Shu'aib, ga wannan hadisi na Amr bin Shu'aib, an abihi an jaddihi. Ma tarakahu ahadun min almuslimin, ba wani ɗaya daga cikin musulmi wanda ya bar wannan hadisi. Qala al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya ce manin nasu ba'duhum. To in ka ɗebe waɗanga, ina wanda zaka muna? In ka ɗebe waɗanga, wa zaka ka muna? Za ka muna wasu? To duk sai yarda da hadisan shi. To wannan zakuwa da.